إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi kuma ina mana barka da wannan lokaci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sanya mu cikin bayinsa na gari, ya kuma datar da mu wajen faɗin gaskiya da aiki da ita. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki gaskiya da mu, kuma ya taimake mu akan gaskiya. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan dukkanin abin da muka roƙe shi. A ‘yan uwa, idan ba mu manta ba, a jiya a irin wannan lokaci kun ji bayanai da muka fito muka yi su da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da datarwarsa. Mun yi bayanai na cewa gaskiya wannan social media, 'yan ɗariƙa sun samu damar cin karensu ba babbaka. 'Yan ɗariƙa sun samu damar yin abin da suka ga dama a social media, domin ba su samu wanda zai tare su kuma tara ta gaskiya ba. An dai samu wasu 'yan izala waɗanda a ƙarshe ma muke tunanin ko haɗin baki ne ma tsakaninsu da 'yan ɗariƙar, ba wai wato sun fito ne don su faɗi gaskiya ba. To, 'yan uwa musulmi, da yardar Allah subhanahu wa ta'ala da taimakonsa, za mu shigo ita wannan social media, musamman wannan Facebook da ake faɗa, ba don komai ba don mu yaɗa gaskiya kuma mu maƙure ƙarya da maƙaryata da maɓarnata, duk sai sun tafi an daina jin ɗuriyarsu da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu yi amfani da ƙarfin hujja da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, za mu rusa waɗannan maɓarnata, waɗannan jairai da suke lalata wa mutane addini ba don komai ba don abin da za su samu su cika cikinsu, don neman duniya. Don neman duniya shine suke wato lalata addinin al'umma. Wato wannan siffa da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ta Ahlul kitabi, yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalilan, suna sai da ayoyin Allah da wani farashi ɗan ƙanƙani, ɗan abin da za su samu na abin duniya, abin da za su ci a cikinsu da inda za su tsuguna da gidan da za su zauna da ɗan abin hawa da za su samu, to akan wannan za su lalata addinin Allah su sai da shi. To kun ga babu la'antattu tsinannu irin waɗanda cikinsu ya zama shine mafi mahimmanci sama da addinin Allah. Wanda zai fifita cikinsa. To mu akan mu sai da addinin Allah za mu iya cin ƙasa mu sa dutse a cikinmu, mu ɗebi ƙasa mu zuba akan da ya ba mu abun duniya don mu lalata addinin Allah ko mu ɓoye gaskiya. To mun gwammace mu kwana da yunwa, ba kwana ɗaya ba, mun gwammace mu kwana 1000 da yunwa ko yunwar ta zama ita ce ajalinmu, maimakon mu sai da addinin Allah ko mu lalata addinin Allah don mu ci abinci. To wannan shine tafarkin waɗannan la'antattu da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya kwashe musu albarka. Domin ba la'antacce ba, babu wanda zai rasa sana'ar da zai yi a duniya sai lalata addinin Allah ita ce sana'arsa da ita zai ci ya sha. To don haka ‘yan uwa musulmi, mu mun fito ne a dan taimakon gaskiya da kuma taimakon addinin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma karya maɓarnata da kuma yin muguwar dira akan duk wani ɗan iska Da yake ƙoƙarin zai yi amfani da social media don ya yaɗa ɓarnace-ɓarnace. E, wannan gaskiya ce, dole mu faɗa, da wanda ta yi wa daɗi da wanda ba ta yi wa daɗi ba. A wannan duk su suka ji, wannan mu bai dame mu ba. Muna faɗin abin da kawai yake wajibi a kanmu mu faɗa. Wannan shine abin da ya fito da mu. A ‘yan uwa musulmi, waɗannan ‘yan ɗariƙa, musamman ‘yan Tijjaniya, za ku ga sun samu wasu matasa da suke zuwa suna bayanai, har suna munazara ko a ce suna muƙabala, wai suna a yaɗa sufanci, ko kuma ana kiransu ko sadaukai ko wane ne, wai matasan ɗariƙar Tijjaniya ko matasan faira ko su wane ne. To abun mamaki ‘yan uwa, kun ji dai bayanan da muka yi jiya, mun jefa ƙalubale cewa waɗannan matasa da ake magana ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, ba munazara suke yi ba. Wani dai abin nan suka je suka zaɓo kawai. E, wani mutum ne kawai suka je suka zaɓo shi da suka ga za su iya tattaunawa da shi, to shi ne suke wannan wasan kwaikwayo. Shi ne suke wannan wasan kwaikwayo da shi. Amma al'umma ta gani, mutane sun yi shaida cewa gashi mun fito ta kowace fuska. Mun fito mun ce a zo a haɗu gaba da gaba. Mun shigo social media mun ce musu su zo social media ɗin nan mu haɗu. Mu haɗu da su a nan social media ko a haɗu ido da ido. A yi wannan munazara, su kawo hujjojin nasu da za su kare ɗariƙancin da shi, sai mu ga yadda al'amura za su kasance. To amma lallai 'yan ɗariƙan nan sun ƙi yadda, sun ce su fa ba wanda suka sani in ba Asadu ba. Sun ce su dai Asadul Izala ɗin nan kawai suke buƙata, amma ba sa buƙatar wanda ba Asadul Izala ba. To kun ga 'yan uwa musulmi, wannan abu ya sake tabbatar da maganar da muka faɗa jiya, cewa ƙwarai da gaske waɗannan mutane sun san me suke yi kuma sun san wanda suka zaɓo, ba su yadda kuma a ba su wani wanda ba Asadu ba. To amma duk da haka mu za mu ci gaba da amfani da social media don bankaɗo asiran waɗannan maɓarnata da yi wa mutane bayani, insha Allahu azza wa jal, bayanin da zai gamsar. A ‘yan uwa musulmi, yau abin da yake tafa da ni shine na ga wata sanarwa da aka yi a jiya cewa wani yaro cikin waɗannan matasa wai zai je shi wancan shafi na Sarki Zaki, wai zai yi magana game da Ibn Taymiyya. Zai yi magana game da Ibn Taymiyya. Da Allah malam kwaso mu wannan littafin Bayanu Talbisul Jahmiya, shine bakin nan mai mujalladi 2, haska masa da Allah. Ka gan shi? Shine mai mujalladi 2, Bayanu Talbisul Jahmiya na Sheikh Islam Ibn Taymiyya. A yaron ya fita ya zo, wato yanzu haka ma ina ji ko ƙarfe 9 ko kuma makamancin haka zai fara, zai yi magana wai kan Ibn Taymiyya ko Ibn Taymiyya kan sikeli ko menene ya kira abin. To abin da nake so mu gane shine ƴan uwa musulmi, magana ce ta hankali ta lissafi. A magana ce ta hankali kuma magana ce ta lissafi insha Allahu azza wa jal. Ga Bayanu Talbisul Jahmiya nan. Ga Bayanu Talbisul Jahmiya na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Da wannan littafin suke shiga su gutsuro wasu maganganu su ce Ibn Taymiyyah ya ce kaza da kaza, ko Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana saukowa kamar yadda yake saukowa, ko Ibn Taymiyyah ya kamanta Allah da bayinsa, ko wasu maganganu makamanta haka. To don haka yan uwa musulmin, Allah yadda da taimakon Allah duk za ku ji amsoshin da za mu bayar masu gamsarwa. Abin da nake cewa, wannan yaro yanzu haka zuwa jimawa zai bayyana a shafin Sarki Zaki da manufar wai zai yi faɗa da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ko zai sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a sikeli, Sheikhul Islam a mizani a hannun shi wannan yaro na fairar Ahmadu Tijjani. To abin da ni nake so in ce ‘yan uwa shine ku duba ga wannan littafi a hannuna, ku duba littafin da kyau, Albuduru Suta fi sharhi Almurhifat Alqutta. Wannan shine sunan littafin na shi Inyas kenan, kun gan shi nan?
Gashi ne yana zara idanu a littafin nasa. Yawwa, kun gan shi? To, yawwa, to abin da nake so shine ga shafi na 69. Ga shafi na 69 cikin wannan littafi na wato shi abin nan Ibrahim Inyas, Brima Inyas. Shafi na 69. Abin da nake so shine, abin da zan gaya wa shi wannan yaro shine, idan za a yi tambaya, a tambayi ɗariƙar Tijjaniya a ce musu wane ne Shekul Islam Ibn Taimiyya, ba kai ƙaramin alhaki ɗan fairar Ahmadu Tijjani a garin Bauchi, ba kai za a tambaya wane Ibn Taimiyya ba. Domin kai ba kowa ba ne a ɗariƙar Tijjaniya. Za a koma wajen manya-manyan shehunnan ɗariƙar Tijjaniya don su mana bayanin wane ne Shekul Islam Ibn Taimiyya. Ina fata muna fahimta. Idan muna so mu san waye Ibn Taimiyya, to ga Inyas zai gaya mana wane ne Ibn Taimiyya. Amma ina ganin rashin kunya ce, rashin kunya ce gagaruma a ce a ɗauko wani ƙaramin yaro daga Bauchi, wai a ce wai yanzu ne zai shiga shafin Sarki Zaki don ya bayanin waye Ibn Taimiyya. Ai bakai ladabi ma ga shehunnanka ba. Bakai ladabi ga shehunnanka ba. Da ka yi ladabi ga shehunnanka sai ka ce ai shehunnanka sun gama yin bayanin waye Ibn Taimiyya. Abin da za ka yi kawai sai ka je ka ɗebo maganganun shehunnanka ka karanta wa mutane me suka ce akan Ibn Taimiyya. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. To ga maganganun shehunnan ɗariƙar Tijjaniya, ga dai khalifan Ahmadu Tijjani shine Ibrahim Inyas, Ibrahim ibn Abdullah Ninyas ko kuma Inyas. To tun daga maganar Inyas akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, me za a jira wani yaro bai gama famfara ba a ce ana jiransa wai zai mutane bayanin waye Ibn Taymiyya? Ai wannan rashin kunya ce ma a ɗariƙancin. Kai da ka san me kake yi a ɗariƙancin, ai kai wa shehunnanka rashin kunya. Kai wa shehunnanka rashin kunya gagaruma. Ka wuce gabansu. Ai jira za ka yi shehunnanka su maka bayani wane ne Ibn Taymiyya, ba kai ne za ka zo ka faɗi waye Ibn Taymiyya ba. A ‘yan uwa musulmi, ga wannan shafi na 69. Inyas yana ta ƙoƙarin tattauna wata mas'ala ta ilimi. Wato yana ta ƙoƙarin ya tattauna wai aikin mutum shi kaɗai ne mutum yake da damar ya samu amfanuwa da aikin, wato aikinsa ne kawai zai iya amfanuwa da shi, ko kuma ɗan adam yana iya amfanuwa da aikin waninsa, gwargwadon hujjoji na shari'ar musulunci, gwargwadon dalilai cikin addinin musulunci. Wannan ita ce matsalar da shi Inyas yake ta ƙoƙarin ya tattauna ta, yake ta ƙoƙarin ya kamo bakin zaren, ya nemo inda zai iya wato tabbatar da tahqiqin ita wannan ƙadiyya ko ita wannan matsala cikin matsaloli na ilimi, wacce malamai suke tattauna ta ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. To yana so ya tattauna wai shi ɗan adam yana iya amfanuwa da aikin da ba nasa ba? Ɗan adam zai iya amfanuwa da aikin da ba nasa ba, ko kuma da aikinsa kawai zai iya amfanuwa? Ina fata muna fahimta. To Inyas da ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya rasa mafita, sai ya koma ya ce ƙala Sheikh Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Taymiyyah. Ina fata muna fahimta. Inyas da ya rasa mafita cikin ƙadiyyar bai samu warware matsalar ba, sai da ya koma ya karanto maganar Ibn Taymiyyah. Ga littafin, ga kuma maganar, ga shi na jajen biro a ƙarƙashin maganar. Ku duba da kyau ku ga yanda Inyas ya rubuta. Ina jin kun ga wurin. Kun ga wurin ko ba ga wurin ba? Gashi nan inda na sa hannuna ɗin nan. Kun gani? Qala Sheikh Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiyyah. Ina fata muna fahimta. Yawwa. To kun ga idan Inyas al'amura sun shige masa duhu, sai ya koma ya karanto daga maganar Ibn Taymiyyah sannan ya iya fidda jaki daga duma. To kun ga Kun ga ya gaya mana waye Ibn Taymiyyah. Kuma in ya yana cewa qala Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh ne a wajen Inyas, kuma Taqiyuddin, sai da ya wata kambamawa fa. Inyas ma da zai kawo Ibn Taymiyyah din sai da ya kambama shi, yace qala Sheikh Taqiyuddin Abul Abbas, ya kawo alkunya dan girmamawa da mutuntawa. Domin kun ce ya iya larabci. In dai Inyas ya iya larabci, to ita alkunya ana kawo ta ne don mutuntawa da girmamawa. To gashi Inyas yana mutunta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce a Sheikh, bijimin malami, Taqiyuddin. Kun ji laƙabi na Ibn Taymiyyah da manya-manyan ɗalibansa suke masa don mutunta shi da girmama shi. Sannan ya ce Abul Abbas, wannan fa Inyas ne, Ibrahim Inyas ne fa, ya ce Abul Abbas, ya kawo alkunya ta Ibn Taymiyyah don mutuntawa da girmamawa. Sannan ne fa ya kawo sunan Ibn Taymiyyah, ya ce Ahmad Ibn Taymiyyah. Sannan me ya biyo baya kuma? Abin da ya biyo baya shine kafa hujja da maganar Ibn Taymiyyah don warware abin da ya shige masa duhu. Inyas al'amura sun shige masa duhu, bai iya warwarewa ba, sai da ya koma ya karanto maganar Ibn Taymiyyah, kuma ya yabi Ibn Taymiyyah, ya kambama shi, ya girmama shi, sannan ya kawo maganar ya iya warware abin da ya shige masa duhu. To sai kuma a samu wasu 'yan iska wai daga Bauchi, wani ƙaramin yaro, ƙaramin ɗan iska, wai shi za a ce wai ana jiransa wai a shafin Sarki Zaki, wai yau zai gaya mana waye Ibn Taymiyyah. Ai kun ga wannan ɗan iskanci ne gaskiya, iskanci ne gagarumi. Kuma ni gani nake wannan rashin kunya ce ma ga Inyas. Wannan yaron da za a kai shafin Sarki Zaki yau yana rashin kunya ga Inyas, domin yayi ya wuce la tuqaddimu baina yaday Inyas. Ina ganin wannan ita ce ayar su a wajen sa ai. Ga yanda ayar ya kamata ta kasance wajen waɗannan 'yan iska shine la tuqaddimu baina yaday Inyas, kada ku shiga gaban Inyas. Tunda dai yanzu Inyas ya ce ash-shaykhu Khalifan Ahmadu Tijjani ya ce wa Ibn Taymiyyah bujimin malami, ya ce masa Taqiyuddin. Gashi shafi na 69, gashi Al-Buduru Suta sharhu fi sharhi Al-Murhifat Al-Qutta na shi malamin ku Inyas. Ko ba ku da littafin ne? Ai wannan littafin ya kamata kawai ku ɗauka ku tafi wannan shafi na Sarki Zaki, sai ku karanta ku ce ga yaban da Inyas ya yi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan shine kawai abin da za ku yi. Amma wannan shirme, wai a je a nemo wani ƙaramin yaro ƙazami, wai a ce wai shi zai yi magana wai kan Ibn Taymiyyah. Ga shehinka Khalifan Ahmadu, ga Khalifan Ahmadu Tijjani ya gama yaban Ibn Taymiyyah, kuma matsalar ma da ya kasa warware ta sai a ƙarshe ya koma ya nemo Ibn Taymiyyah din. Gashi fa inda ya ta magana kan ƙadiyyar, ya ta magana ya za a ya warware, ya kasa warware matsalar sai da ya koma ya nemo Ibn Taymiyyah. To idan Burema Inyas ya kasa warware matsala ta ilimi sai ya koma ya lalubo Ibn Taymiyyah, ya san me Ibn Taymiyyah ya ce, ya rubuta wa al'umma abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a wurin. To yaushe kuma za mu jira wasu 'yan tsaki yanzu, wai su ɗaliban faira, ɗaliban Ɗahiru Bauchi, wasu za mu jira wa yau su magana kan Ibn Taymiyyah? Ai wannan rashin kunya ce. Ni gani nake a ɗariƙancin ma gaskiya kun yi rashin kunya. A ɗariƙancin ma kun yi rashin kunya. Me rashin kunya? Ku ajiye maganar Burema Inyas ku je ku ce za ku ɗauko ta maganar wani yaro wai za a turo ya magana kan Ibn Taymiyyah. Ga shehin ku Khalifan Ahmadu Tijjani ya gama magana. Kuma abun mamaki yan uwa musulmi, ku duba ku gafa tun daga nan yake nakalto maganar Ibn Taymiyyah din. Yace qala Sheikh Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad Ibn Taymiyyah man i'taqada anna al-insana la yantafi'u illa bi amalihi faqad kharaqa al-ijma' wa dhalika batilun min wujuhin kathiratin. Ibn Taymiyyah sai da ya faɗi fuska kusan 22 baki ɗayansu Burema Inyas sai da ya kwaso su duka ya rubuta a cikin littafin nan nasa. Ba za mu tuhume shi da satar ilimi ba, domin ya tabbatar da ilimin na Ibn Taymiyyah ne ba nasa ba ne. Ya tabbatar da cewa wannan ilimin Ibn Taymiyyah ne. Ibn Taymiyyah sai da ya faɗi fuska 22 da ta tabbatar da cewa annal insan yantafi'u bi amali ghairi. Burema ya gama da wurwura bai samu wannan ilimin wajen Ahmadu Tijjani ba.
Ba a samu wannan ilimin wajen Abdul Wahhab Sha'rani ba. Ba a samu wannan ilimin wajen wani malami na sufanci ba baki ɗaya. Domin idan da malaman sufanci suna da wannan ilimin, kuna ganin Inyas zai ajiye nasu maganar ya je ya ɗebo ta Ibn Taymiyyah? Dan Allah ina muku tambaya a nitse, a cikin kwanciyar hankali. Magana a nitse ta nutsuwa, ba ta hauka ba, ba a hankali. Idan a cikin malaman sufaye akwai wanda ya warware wannan ƙadiyyar, ya warware ta aka gano bakin zaren, kuna ganin Ibrahim Inyas zai ajiye maganar malaman sufanci ya je ya kwaso maganar Ibn Taymiyyah ya ajiye ta ya rubuta ta cikin littafinsa yana warware matsalar da ita? To kun ga wannan shaida ce wato Ibrahim Inyas yake bayarwa, Khalifan Ahmadu Tijjani, cewa cikin littattafan sufanci baki ɗaya bai samu inda za a warware masa bakin zaren ba. A cikin littattafan sufanci baki ɗaya bai samu wanda zai iya tattauna ƙadiyyar wacce zai kawo hujjojin da za su gamsar ba. Shi yasa ya watsar da shehunan ɗariƙar baki ɗaya, ya watsar da malaman sufancin baki ɗayansu, ya je ya ɗauko Ibnu Taymiyya ya kafa hujja da shi. Dan da Ahmadu Tijjani ya yi magana kan ƙadiyyar, kaga baya buƙatar ya ɗebo Ibnu Taymiyya. Da Ahmadu Tijjani ya warware, kaga ba za a ce qala Sheikh Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad Ibn Taymiyyah ba. Da ya gama maganar kuma kunga, bari ku, da ya gama ya ce intaha minhu bi lafzihi, ya ce nan maganar ta ƙare, kuma wannan lafazin ma na Ibn Taymiyyah din na ɗauko, ko tasarrufi ban yi ba cikin maganar tasa. To kun ga Ibn Taymiyyah ya kai ya kawo a fagen ilimi, ƴan uwa. Khalifan Ahmadu Tijjani Ibrahim Inyas ya ba da shaidar cewa wato Ibn Taymiyyah ya kai ya kawo, bijimin malami ne wanda yake hamshaki a fannin ilimi baki ɗaya. Tun da gashi Inyas ya nemi ilimi wajen malaman sufaye baki ɗaya bai samu ba. Sai da ya koma ya ɗebo daga maganar Ibn Taymiyyah sannan ya iya warware matsalar da yake ƙoƙarin warwarewa. Ina fatan muna fahimta. To da haka yan uwa musulmi, rashin kunya ce a ce mana wai akwai wani yaro daga Bauchi, wani ƙaramin yaro daga Bauchi wai za a kawo shi zai warware mana wai waye Ibn Taymiyyah. Wannan rashin kunya ce gagaruma. Sannan yan uwa musulmi, na rantse muku da girman Allah wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Na rantse muku da Ubangijin da ya halicci mutane da aljanu. Abu ɗaya nake jira, wannan yaro da aka turo ya zo ya yi waɗannan maganganu da zai yi akan Ibn Taymiyyah kai tsaye. Duk ga littattafan Ibn Taymiyyah nan a gefe na da haguna da dama na nan, duk littattafan Ibn Taymiyyah ne. Da haka ina jiran wannan yaro da aka turo ya zo ya yi wasu maganganu kan Ibn Taymiyyah don ya ga abin da zai biyo baya, ya ga kuma abin da za mu zo mu tabbatar. Za mu zo mu tabbatar da yadda al'amuran suke. Ina fata muna fahimta. To wannan shine abin da zai faru insha Allah. To wannan kenan, ƴan uwa musulmi, wannan kenan. Kun ga mun tabbatar muku da cewa waye Ibn Taymiyyah a wajen khalifan Ahmadu Tijjani shine wato Ibrahim Inyas. Ibrahim Inyas ya tabbatar mana da cewa wane ne a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wato bijimin malami ne da idan aka shiga rintsi, aka shiga surƙuƙiya ta ilimi ta karatu, ba a iya warware matsalar sai an koma ga Ibn Taymiyyah daga bakin Ibrahim Inyas, khalifan Ahmadu Tijjani. To kun ga wannan su ne mashehunan da za su gaya mana wane ne a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kun ga ko wannan ai ya isa mu gane waye Ibn Taymiyyah.